Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri mai taken ƙasata. Wannan shiri mai taken ƙasata za mu riƙa duba abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda suka faru a cikin ƙasar Nijar don mu riƙa kawo ma al'umma su domin su san halin da ƙasar su take ciki. A yau muna ranar 15 ga watan 7 na shekarar 2025. Bari mu fara da wannan babban labarin wanda sojojin ƙasar Nijar suka yi gagarumar nasara akan yaƙi da 'yan ta'adda da suke yi. Ma'ana dai za mu yi magana ne akan abin da ya shafi tsaro na ƙasar Nijar. Kamar yadda kuka sani, a duk bayan kwana 2 sojojin ƙasar Nijar suna fitar da wani rahoto akan irin wannan nasara da suke samu a 'yan ta'adda da suke kawo hare-hare a cikin waɗannan ƙasashen namu na AES. Yanzu sai ku gyara zama domin mu je mu kalli cikakken rahoton da aka fitar a gidan talabijin na ƙasar Nijar, wanda ake haɗawa duk bayan kwana 2 ana nuna ma al'ummar ƙasar Nijar irin ayyukan da sojojin ƙasar Nijar suke yi domin kare rayukan al'umma 'yan ƙasar Nijar. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zauwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Mu je mu sha kallo a cikin wannan shirin da muka haɗa muku.
Jami'an tsaro na ƙasa na ci gaba da ƙaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu Nijar. A cikin jihar Tilaberi, yamma ga ƙasar mu Nijar, jami'an tsaro na ci gaba da ƙaddamar da ayyukansu na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin tsarin Operation Almahaou. Jami'an tsaro sun samu nasarori maras misaltuwa a makon da ya gabata. Rana ta Litinin 7 ga watan jiya shekara ta 2025, madakata ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma a yankin Yasan ta aza hannu akan wani ɗan asalin ƙasar waje. Shi dai wannan mutumin halayensa ne yasa aka zarge shi, wanda kuma an tabbatar da cewa yana da alaka da wani gungu na 'yan ta'adda. A binciken da aka yi, bai da takarda ko guda. Dangance da haka, wannan mutumin an damƙa shi ne ga hukumomi domin a zurfafa bincike a kansa. A cikin wannan tsarin aiki da jami'an tsaro ke kaddamar, inda bincike da aka yi ranar Juma'a 11 ga watan jiya dab da kasuwar nan mai ci mako mako ta Abala, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto da runduna ta jami'an tsaro ta kaddamar, ta aza hannu akan waɗansu mutane guda shidda. Su dai waɗannan mutane su ne ke kawo tallafinsu ga gungu na 'yan ta'adda. Wannan mutanen su ne ke kai ma 'yan ta'adda abinci ta hanyar aiki da amalankin nai. Har ila yau dai su ne ke sanar da 'yan ta'adda duk irin ayyukan da jami'an tsaro na ƙasa kenan suna yi. Su ne ke gudanar da ayyukan sayar da dabbobin sata. Su ne ke ba 'yan ta'adda mafaka a ƙauyen Tigezafan, ƙauyen da ke nisan kilomita 35 arewa ga Abalak. Wannan mutanen tuni an damƙa su ne ga runduna ta jami'an tsaro mai yaƙi da ta'addanci da kuma sha'anin ta'addanci. Har ila yau dai a wannan maraicen, haɗin gwiwa na runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta a yankin Sanam, waɗansu 'yan ta'adda dab da ƙauyen Rahim Mai Shilmi sun buɗe ma jami'an tsaro wuta. Wannan 'yan ta'addan su guda huɗu ne akan motuna, inda suka ara a nakare suka yi gudu suka bi hanya ta yankin tafkin Kare. Duk da irin biyar da jami'an tsaro suka musu, ba a samu ba aka aza hannu a kansu. Amma jami'an tsaro ba su yi wata wata ba, inda suka daƙile wannan yankin kasuwan nan ta ƙauyen, inda suka yi bincike suka aza hannu akan waɗansu mutane guda huɗu, wanda su ma an yi zargin su da aikata aikin ta'addanci. A cikin tsarin Operation Niyya da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu dama ga kogin Isa, jami'an tsaro sun wargaza duk wani shiri na 'yan ta'adda biyo bayan wani tsari suka yi na kai harin ta'addanci ga wata runduna ta jami'an tsaro da ke yankin Bulin Junga. Take yanke jami'an tsaro suka bi sun waɗannan 'yan ta'addan a wannan yankin, suka samu gawaye da dama na 'yan ta'adda da kayan aikin su wanda suka yada a yayin da suka yi gudu. Har ila yau dai a cikin wannan tsari na kariyar al'umma da kaddarorin su, runduna ta jami'an tsaro mai suna Niyya na ci gaba da gudanar da ayyukanta na haɗin gwiwa tsakaninta da al'umma farin kaya a cikin ƙauyuka wanda suka da ƙauyen Yakiri da Makalondi, inda al'ummar da ke wannan yankin suka samu taimako na cimaka wanda ya haɗa da abinci, sukari, bididuwa na mai da kuma makaroni. A cikin jihar Tawa, a huskar Operation Shara, ranar Talata 8 ga watan jiya na shekara ta 2025, jami'an tsaro sun kaddamar da aiki da wani sahihin rahoto wanda runduna ta jami'an tsaro da ke bincike ta yankin Tawa ta yi wani samame, inda ta aza hannu akan wata mota samfurin Toyota Hiace. Wannan dai motar an aza mata hannu ne dab da ƙauyen Damnu. Motar tana ɗauke da waɗansu kayayyaki da suka haɗa da man fetur wanda suka tashi kusan bidon 187, wanda jimilla sun tashi lita 4,675 na isansi da kuma gazuwal. Hanyar ta jami'an tsaro Shara ta yankin Tawa ta kaddamar da wata gayya ta ba da jini zuwa ga cibiyar nan ta jiha.
Wadda ke kula da karɓar jini, wannan wata dama ce ta kawo tallafi domin taimaka ma al'umma domin ceton rayuwa. A cikin tsarin Operation Damisa, runduna ta jami'an tsaro na sama tun bin na sahe ranar Juma'a 11 ga watan Juyan 2025, dab da ƙauyen nan na Tullu da ke cikin yankin Gasheme, sun buɗe wuta akan wani tsari na 'yan ta'adda. Makasudin wannan aikin da jami'an tsaro suka kaddamar na kawo ƙarshen wani tsari da wani gungu na 'yan ta'adda ya kaddamar a wannan yankin, wanda yanki ne wanda suka yi domin aje kayayyakin nasu da ke unhwani da su domin kai harin ta'addanci. Bayan wutar da jami'an tsaro suka buɗe akan wannan tsari na 'yan ta'adda, suka kaddamar da wani sintiri wanda take yanke suka kashe 'yan ta'adda guda 10 a wannan yankin. Kana daga bisani suka ci gaba da sintiri akan hanyar Ceri zuwa Tullu, wadda suka aza hannu akan waɗansu 'yan ta'adda kuma suka halaka su su guda biyar, wanda sun nemi gudu ne domin su shiga wata ƙasa makwabciya. Jimilla 'yan ta'adda guda 15 ne aka kashe a wannan gumurzun. Haka zalika sun lalata kayan aikin su da dama, kuma sun samu waɗansu kayan aiki da dama wanda suka hada da motuna guda uku da bididuwa guda 33 na essence, kowane bidiyo na ɗauke da lita 25, sannan kuma da waɗansu biduduwa guda 42 da ke ɗauke da mai na vidanji na motuna da kuma tuhahi na jami'an tsaro, haka zalika da kuma na'urorin sadarwa da chargeur da cimaka da kayan barci da kayan gyaran motuna da dama wanda aka samu a yayin lalata wannan tsari na 'yan ta'adda. Wannan hari da jami'an tsaro suka kai ma tsari na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addancin su akan iyaka gusum ga ƙasar Nijar da kuma arewa ga tarayyar Najeriya. Kayan da aka samu ke nuni da cewa wata ma'ajiya ce ta 'yan ta'adda jami'an tsaro suka daƙile, wadda ta wannan ma'ajiyar ce suke ƙoƙarin ɗaukar kayayyakin domin su kai su a inda 'yan ta'adda suke gudanar da aikin ta'addanci, musamman da ke cikin yankin nan na Parc du W a cikin jihar Diffa. A cikin tsarin Operation na Lewa Doli, jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da ayyukansu na kariyar al'umma da kuma kaddarorinsu, inda suka zakulo wani tsari na gungun 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci, musamman mayaƙan Boko Haram. Rana ta 8 ga watan Jiyan shekara ta 2025, wani mai suna Kaka Bulu, mamba ne na mayaƙan Boko Haram, an aza mishi hannu dab da hita gusum ga Gegime. Yin binciken da jami'an tsaro suka kaddamar, sun kuma samu rahotanni wanda ke tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin jagorori na mayaƙan Boko Haram da ke yankin Kota Buluwa. Bincike ya nuna da cewa yana ɗaya daga cikin jagorori da ke gudanar da aikin ta'addanci na yankin Kauta Buluwa, wanda ke gudanar da aikin ta'addanci da sunan Emir Bakoi. A daidai wannan ranar, a yayin wani sintiri da runduna ta jami'an tsaro ta kaddamar a yankin Tumur, runduna ta jami'an tsaro ta aza hannu akan waɗansu mutane guda uku wanda suna ɗaya daga cikin mambobi na mayaƙan Boko Haram. Su waɗannan mutane suna ɗauke da lita 225 na isansi da katako wanda da shine ake yin kwale-kwale domin ɗaukar kayan aikin su idan za su amfani da kogin Lakcha. Rana ta 9 ga watan jiya, mambobi biyu na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci gabas ga Gegime an aza musu hannu. Su da waɗannan mutane suna ɗaya daga cikin mayaka na gungun nan da ke gudanar da aikin ta'addanci. A yayin binciken da aka musu, sun yarda kuma sun tabbatar da cewa suna ɗaya daga cikin gungu na mayaƙan Boko Haram, inda a binciken da aka musu an samu waɗansu kayan aiki da kuma kuɗaɗe wanda suka tashi kusan naira miliyan 800,888 na naira. Rana ta 10 ga watan jiya, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da sintiri a yankin kogin Lakchad gusum ga Gegime ta aza hannu akan wani jagoran mayaƙan Boko Haram. Shi dai wannan mutumin an same shi ne da kayan gyaran motuna da kuma waya tafi da gidanka da dama tare da shi, wanda ke tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin masu kai mayaƙan Boko Haram kayan aiki. A daidai wannan ranar, wata runduna da ke gudanar da ayyukanta na sa ido ta gano wani gungu na 'yan ta'adda, inda jami'an tsaro ba su wata wata ba suka kaddamar da samame ta hanyar runduna ta sama, inda suka kaddamar da aikin halaka waɗannan makiyan da kuma lalata dukkan wani tsarin nasu da kayan aikin nasu wanda su mayaƙan Boko Haram ke gudanar da aikin ta'addanci a wannan yankin. A arewacin ƙasa, a cikin tsarin Operation Garkuwa, jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali akan iyakar ƙasa, a farkon wannan makon wata runduna ta jami'an tsaro ke gudanar da ayyukanta a yankin Assamaka ta aza hannu akan wani ɗan asalin ƙasar waje. Shi dai wannan mutumin an same shi ne a wani yanki inda shi ke gudanar da ayyukansa wani doka ba ta da su ba. Shi dai wannan mutumin an daƙile shi, wanda kuma an yi bincike a kansa.
Sannan kuma an damƙa shi ne ga hukumomi domin a zurfa bincike akan wannan mutumin. Ranar Juma'a 11 ga watan jiya 2025, misalin ƙarfe 12 na rana, wata runduna da ke gudanar da ayyukanta na sintiri ta aza hannu akan wata mota samfurin Toyota tana ta ne akan hanya gabas ga Tabaraka, kilomita 3 dab da madakata ta jami'an tsaro. A cikin wannan motar an samu waɗansu mutane guda huɗu. Su da wannan mutanen, a yayin binciken da aka yi ƙaddamar, an samu wata sakwat, a cikinta akwai bindiga da kuma sharjar guda biyu. An samu kartusai a cikin wannan sakwatkin tasu. Wannan mutanen da kayan da aka samu da baki ɗayansu an damƙa su ne ga hukumomi domin su ma a yi bincike a kansu. A huskar Operation Incin Ƙasa, cikin tsarin su na kariyar al'umma da kuma ƙaddarorinsu da kuma ayyukan da suke ƙaddamar a kan hanyar nan mai zuwa babban birni, jami'an tsaro sun yi bincike a kan hanyar Torodi, inda suka aza hannu akan wani mai sarandan man fetur. Shi dai wannan mutumin mai ne wanda ke kai magungu na 'yan ta'adda ta hanyar wani sabon salo da suka samu, inda ake cika tanki na babura, da wannan ne ake zuwa ana kai ma 'yan ta'adda. Jami'an tsaro sun kaddamar da bincike a kansa, sannan kuma an samu kilo guda na tabar nan ta wiwi tare da shi. Mutum na biyu wanda aka samu shi ma akan moto, shi ma an tabbatar da cewa tankin nasa cike ke da isansi. Dab da ganin jami'an tsaro na bincike, ya da moton nasa ya gudu. Rana ta 7 ga watan jiya a yankin Bangula, jami'an tsaro sun aza hannu akan wani mutum daidai dab da yayin da suke bincike a wannan hanyar. Shi dai wannan mutumin an samu kusan 2,250,000 na sefa tare da shi, da waya salula tafi da gidanka. Wannan mutumin ya ɗauko hanya ne zuwa Yamai domin karɓar waɗansu kuɗaɗe da aka sai da mai na vidange. Wannan ke tabbatar da cewa shi wannan mutumin yana da halaye wanda ke aiki da waɗansu 'yan ta'adda. A binciken wayarsa da aka yi, an tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin mambobin wani gungu na 'yan ta'adda wanda ke gudanar da aikin ta'addanci tun shekara ta 2022, wanda kuma ya tabbatar da haka. An kaddamar da hare-hare da dama tare da shi, musamman hari da aka yi ma runduna ta jami'an tsaro ta Garde Nationale ta yankin Bulun Junga a watan Ogistan 2024. Yana cikin wanda suka yi hari akan motuna 300, kuma yana ɗaya daga cikin wanda aka jikkata, inda aka samu alamun halbi na harsashe ga jikinsa, wanda shi ma an damƙa shi ne ga hukumomi domin a zurfa bincike a kansa. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, jami'an tsaro na ƙasar mu na ƙara jaddada ma al'ummar ƙasar Nijar da cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba domin kare martabar wannan ƙasar tamu Nijar. Gabaki ɗayan mu mu gama ƙarfi da ƙarfe domin kare wannan ƙasar. A duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba koyar da shi ba, to can wallahi na nan buɗe. Ku kiri jami'an tsaro na sojoji akan lamba 40 40. Ku kiri jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale akan lamba 40 00. Ku kiri jami'an tsaro na Garde Nationale akan lamba 280. Ku kiri jami'an tsaro na Police Nationale akan lamba 83 80.
Tunda muna magana ne akan abin da ya shahi tsaro, har yanzu dai bari mu leƙa jihar Zandar, inda a can jihar Zandar manya-manyan sojojin ƙasar Nijar wanda suka shafi harkar tsaro sun gudanar da wani muhimmin zama wanda ya shafi harkar tsaro, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon da kafar gidan talabijin na ƙasar Nijar ya fitar a cikin shirye-shiryen da suka gudanar a daren jiya. A sha kallo lahiya.
Wannan babban zaman taro ne na musamman na Majalisar Tsaro a jihar Damagaram, wanda aka yaɗaɗa shi tare da kasancewar wata babbar tawaga wadda ke ƙarƙashin jagorancin shugaban rundunar jami'an tsaro a fadar shugaban ƙasa, wato Général de Brigade Ibro Amadu Basharu, da kuma mataimakin shugaban rundunar jami'an tsaro ta ƙasa, wato Général de Brigade Abu Zataka Abdurrahman, da wakilai daban-daban na shugabannin da ke kula da sha'anin sadarwa, da waɗanda ke kula da sojoji wato na ƙasa, da waɗanda ke kula da sha'anin sojoji na samaniya, sannan da kuma waɗanda ke kula da sha'anin gine-gine a huskar wato sojoji. Dukkan waɗannan mambobin tawaga, kowanne dangance da nauyin da aka ɗora masa, babu shakka a cikin wannan rangadi da zaran ya ga wani abu wanda ba daidai ba ko wanda ya cancanta a yaba, yakan toha albarkacin bakin shi dangance da nauyin aikin da aka ɗora masa. Mu sanar da ku cewar wannan tawaga ta fito ne daga Arlit cikin jihar Agadez, kuma ta je ne domin ganin a taƙaice yadda sha'anin tsaro ke gudana a wannan yanki, musamman ma lafiyar 'ya'yan Nijar waɗanda ke aiki a kamfanin na Somaïr tun lokacin da wato wannan kamfani ya dawo hannun 'yan ƙasar nan tamu. Haka kuma mambobin wato wannan tawaga na zagaye ne domin ganin irin yadda ake tafiyar da aikin, da irin matsalolin da ake cin karo, da kuma irin ƙwararrun matakan da ya kamata a ɗauka don magance wannan ko waccan matsala. A nan jihar Damagaram mambobin tawagar za su kasance a wannan babbar matatar mai wato da ake kira da suna Soraz, nan ma domin tattaunawa da kusoshin ma'aikata a ga irin matsalolin da ake cin karo, wani guri aka samu ci gaba, wani guri aka samu kasawa.
Ya ya kamata a yi kuma don shaye hawaye. A taƙaice dai an lura wato wannan tawaga na taka tsantsan da sha'anin tsaro, musamman ma a irin waɗannan yankuna inda yau da 'yan kwanaki ake ganin irin wannan jiragen nan masu sabka angulu da ake kira da suna drone drone waɗanda ke zagaye a irin wato waɗannan yankuna. Babu shakka kuma a ga irin ƙwararrun matakan nan ma da ya kamata a ɗauka don kare lafiyar jama'a da dukiyoyinmu gabaki ɗaya, banda ma wato waɗannan yankuna har ma zuwa faɗin ƙasar mu gabaki ɗaya. Mu sanar da ku cewar wannan babban zaman taro na gudana tare da kasancewar mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, bugo da ƙari shugaban majalisar tsaro a huskar jihar Damagaram, da kuma dukkan shugabanni daban-daban waɗanda ke kula da sha'anin tsaro na wannan.
To anan ne muka zo ƙarshen wannan shiri da muka haɗa muku. Idan kun ji daɗin wannan shirin, za ku iya gaya mana ra'ayinku a commentaire, kuma ku yi ƙoƙari kuma na sharing ɗin wannan bidiyon, ku yi liking ɗin shi, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa, domin za mu riƙa kawo muku irin waɗannan shirye-shirye a kowace rana domin faɗakar da al'ummar ƙasar Nijar sanin halin da ƙasar Nijar take ciki. Sai mun game a cikin wani sabon bidiyo.